وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda sake haɗa mu a karo na biyu, kuma yau 2 ga watan Ramadan na shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 14 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya, inda muka sake haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Muhammad na yankaina da ke nan da tsohon police station a cikin garin Gami ta hukumar Gusau ta jihar Zamfara, domin ci gaba da wannan tafsiri da muke yi a cikin wannan wata mai girma, watan Ramadan. Kamar da aka sani, muna amfani da tafsirin Sheikh Abdullahi Gwandu na Kifayatu Du'afa Sudan fi bayani tafsirin Qur'an, wanda yau muna suratul Baqara, kuma insha Allah kamar da muke alƙawari jiya maimaitawa ne za mu yi, za mu wato maimaita a aya ta sura ta 104 ko 108. Alƙawarin da muka yi na magana tasirin azumi ga amfanin lahiya za mu aje sai ƙarshe sai mu yi wannan bayani insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير.
Na'am. Jiya wato muka ce insha Allah za mu sake maimaita wannan ayoyi guda biyu, domin muna cikin su ne sai zama lokaci wato na ya riske mu, ba mu iya wato ana haɗa tafsir su ba. Allah maɗaukin sarki yana muna bayani game da makircin Yahudu da Nasara, wato wanda ba za su gushe ba suna yaƙan mu sai sun ba mu da wani addini. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana haƙiƙanin su da kuma mu yanda ya kasance wato a nan mu huskance su mu maida musu martani. Mai girma ɗauka yake cewa wadda kathirun min ahli kitabi yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu, Nasara, suna matuƙar gurin ina ma su mai da ku kafirai, wato da sun maishe ku kafirai ba da imanikum, bayan kun imani da Allah tabaraka ta'ala. Wannan iyakar gurin suke, iyakar wato a nan azama suke, Yahudawansu da Nasaransu da wanda suke wato marasa addini irin Turawan gabas, duk wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun raba ku da wani addini. Addinin Musulunci addini ne wanda Allah ta ake faɗar da musulmi saboda ƙimar shi addinin wajen Allah da ƙimar addinin wajen su musulmi da kuma irin matsayin da yake ga zukatan waɗanda ba musulmi ba, ya take bakin ciki shi. To Allah ke gaya mana haƙiƙa ne a yadda al'amari yake, ba za su gushe ba suna yaƙar mu, gurin su shine su mai da mu kafirai, wato wanda ba mu saurara mu umarnin Allah kenan, wanda ba za mu ce mu ma ba ruwan mu da Allah. Shine abin da suke buƙata, domin dama imani Shine ka ce ka imani da Allah, sai Allah ce to ga abin da za ka yi. Wato imanin ka da Allah ana kiran shi aqida, aikatawa ka da abin da ce kai ana kiran shari'a. To Allah maɗaukin sarki wato ainihin ya da kai imani da shi zai baka shari'a. Su kuma za su iya ƙoƙarin sai sun hana kan shari'a da Allah ta'ala ce kai ta ko'ina su same ka, wato ainihin wato kana bin son zuciyarka ko bin son zuciyar wani, za su baka yancin ka saba ma Allah ko kuma su ka bi su ka daina bin Allah tabaraka ta'ala. To sai ya zama sun sa kenan ka juya ma addinin ka baya, kamar wato shine ridda idan wannan ya zama da son ka da gurin ka ne da yadda ka. To kuma Allah ta'ala ce hasadan min indi anfusihim, wannan za su riƙa yin shi ne don ɗaya hasada daga zukatansu, ba don za ku cuta musu ba, ba don sun san abin da kuke akai ba daidai ba ne, don hasadar da take cikin zukatansu. Don haka nan kaɗai za su sa wato ainihin su yi ƙoƙarin mai da ku wato ainihin abinan kafurai bayan kun imani. Min ba'd ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su. Min ba'd ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, fi tawrati, a cikin at-taura, fi sha'anin nabi, a cikin sha'anin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu haqqun, cewa shi annabi gaskiya ne, bil mu'jizati su wasifatil madhkurati fiha, da sifofin da an ambata cikin at-taura na gaskiya na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne, addinin da manzon Allah da shi gaskiya ne. Wanda suke yaƙar shi ba suna yaƙar shi ba don sun san ba gaskiya ba ne, suna yaƙan shi ne akan sun san gaskiya ne, don ɗaya hasada a cikin zukata ciki. Kuma wanda zai yaƙi Allah dama zai yaƙi musulmi ne. Yawa, saboda haka na Allah ta'ala ke cewa to ga abin da za ku masu fa'afu, wato ma'anar fa'afu ku kauda kai kenan, wato ma'ana ku basu, utrukuhum, wato duk abin za su gaya musu, duk abin za su gaya muku game da addinin ku, ku yi watsi da shi, kar ku ɗauka. Duk irin matakin za su ɗauka na cuta muku inda don addini, ku riƙe addinin ku yi watsi da wato abin nan. Kuma wani Allah ya ga muna makamai yaƙin su ko kayan makami na zahiri, to ga makami na baɗini wanda shake yaƙan kafar. Ku basu, shi ne ana Abdullahi na ce utrukuhum, shi ma'anan fa'afu wasfahu kuma shi Abdullahi na ce ma'anan shi wato a'ridu, wato kau da kai, falatu jazuhum, kar ku koma kuna saka musu abin da sun kai. Wala Allah suna iya bacin ku, wala Allah suna faɗin maganganu da basu dace ba game da Allah ko game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk irin wannan ba mai da masu martani za ku yi ba. Su a kuma sun yi wato an idan suka yi wata tsokana ko suka yi wani abu, kuma ku tashi ku yi abin da suka yi. To ku kullum ku kasance akan mizani na shari'a, ku yadda miyagun maganganun su ko miyagun ayyukan su su tunzura ku har yi abin da ba daidai da shari'a ba. Wannan shi ne kamin da ake maki Allah da shi. Idan yana son ya wutar da kai, to kar ka yadda wato ya wutar da kai. Idan yana wato ainihin buƙatar tunzura ka kai abin da bai kamata ba, kar ka da haka. Ku yi haƙuri, ku riƙe addini hatta ya ti Allahu bi amri, ha Allah Allah, domin Allah bai ƙyale duk wanda addini, duk wanda ya ma addini ganganci, duk wanda ya ma addini izgili, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ku dai sa mai ido, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ku bari har Allah zo da al'amarinsa, wato al'amarin ya na Allah, wato ya halakar da shi, ko kuma Allah ya ba ku nasara a kan shi, ko Allah ya halakar da shi da wata musiba daga Allah, ko kuma Allah ya halakar shi ta hannunku ku muminai. Amma yanzu kar ku taba shi, kar ku ce masa komai. Duk lokacin da ba jihadi ake irin makami ba, to duk da wato ainihin abin da shaki ko ɗanta da ko mujrim ya ta addini, to ba haka ake ba. Irin shi wanda yayi, ba ka tashi ka ƙone ƙone, ba ka tashi ka buge wanda bai ba, ba ka tashi ka zage zage. Abin da ka riƙe addinin ka nuna kai abin da ya fa kai mai radi irin wanda ya kamata. Duk suka taɓa addini za a maida musu martani wanda ya dace, amma ba a wato ainihin hada, ba a buge-buge, ba a kone-kone, ba a zage-zage don wani ya tunzura ka. Ko da ce ɗan ta'adda ne, misali Allah zai taɓa musulmi a wani wuri, kamar ce musulmi suke kudanci, an samu wasu 'yan ta'adda da sunan ƙabilanci da addini sun kakkashe musulmi, sun ƙwaƙƙona dukiyar musulmi. To kai musulmi da annan, wannan bai halatta maka a ce to duk inda wani wanda ba musulmi yake ba a nan, ko kuma wata ƙabila yake a nan, ka tashi ka kakkashe shi, ka ƙwaƙƙona dukiyarsa. A yi fama ne ita da alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma ta alaikum, har mutu ya karanta aya ya dora ta muhallin da ba ana take ba, inda za a iya wannan shi a can. Idan kana a kudancin ƙasa, in kana da ƙarfin ramawa ko wani abu, to duk wanda ya ƙona shagon ƙona nashi, wanda ya ƙoƙarin kashe ku, in kun samu kashe shi, kuma ya da masa irin matan da ya kamata, wannan wanda ake yi da shi kenan. Amma ɗan uwan shi mai ƙabilar shi ko mai addinin shi wanda ba da shi ne aka yi wannan abun ba, to kai wannan ya zama dalilin ɗaukar mataki a kan shi a nan wurin. Wannan ba daidai ba ne, saboda Allah kullum yana taimakon wanda bi shari'arsa. Duk lokacin da baka bi shari'ar Allah ba, kar ka yi tsammanin samun taimako da gudunmuwa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk sanda zaka bi shari'a, ko da za ka kawo sata, kana ganin ba haka nan kake son ka yi ba, za ka hoshe haushinka, amma hoshe haushin da ramawar duk ya zan saɓanin shari'a Allah ne. Idan kai haka nan ka ƙara bagun koma kan bala'i ne kawai da Allah ba ci nasara ba. Babu wanda zai ci nasara sai wanda bi shari'ar Allah, lokacin da husata ko lokacin da bai husata ba, sanda yake so ko kusa da so. Wannan kuma ba an ce ba ba ne. Wato lokacin da aka ce an irin wannan addanci a kudancin ƙasa ko a yammacin ta, wanda ya kamata su mai da martani a lokacin su ne shugabannin musulmi a nan wurin. Wato misali daga mai alfarma sarkin musulmi, wato da sarakunan musulunci na arewacin Najeriya da gwamnonin musulunci, shi ne ya kamata su haɗa gwamnonin wato da kuma sarakunan can kudanci, babu wanda zai kama bakinsa, wato su gaya mana cewa wannan abin da ake yi mutunci ne, cin ta'addanci ne, bai dace ba, ku kame hannayen mutanen da suke wannan barna, ko kuma in sun fi ƙarfin ku to mu ma za mu yi abin da ya dace. Ina fata an fahimta. Amma in sun haƙyala bakin suka shiru, to lokacin sun ci amana Allah, sun ci amanan manzon Allah, sun ci amanan musulmi da suke wakilta, ko kuma al'ummar suke wakilta su koda ba musulmi ba. Duk sanda aka taba wato ainihin wani wato musulmi ko ma wanda ba musulmi ba ne a kudancin ƙasa a matsayin shi na ɗan arewa, to lokacin haƙƙi ne na mai alfarma sarkin musulmi da wato kowane gwamna wanda 'yan arewa suka zaɓa da kowane sarki mai wuƙar yanka ya fito ya yi tofin alatsi ne ga abin da ake yi da cewa ko ba mu yadda ba, kuma sannan gwamna ya ja kunnen gwamnan can, tun da ma gwamna bai ji magana kowa ba magana gwamna ba. Ko magana in ba gwamna ba ne, magana banza ce ga gwamna. Don haka nan gwamnan wato wannan jiha da aka taɓa musulmi, dole gwamnan wannan jiha ya yi magana da shi, kuma magana ta ƙarara. Ina fata fahimta. Su kuma musulmi lokacin abin da ya dace su ƙara riƙe addini, su ƙara bin shari'a, kada su ɗauki doka ga hannunsu na cewa to bari mu ma ai za mu kashe ko za mu ƙona duk wanda ke tare da mu da sauransu. Amma an ka bi matakai wanda sun ka dace na shari'a har abin ya kai ga haka nan, to wannan kuma shikenan babu laifi. Ina fatan fahimta. Da kowane mataki akwai sai da mataki zai kai sai ya rama abin da an kai masa in ba mai rama mashi. Don in ba ka da mai rama maka, to sai ka bari ya kashe ka, ai ba ta yiwuwa. Amma ya ko wanda ya ce shi ya isa ya faɗa da madadinka, to ai da ma duk wanda ake mu haɗa bai kamata ya faɗa ba, ko ba haka ba? Amma in ka gane ba ka da kowa sai Allah, to sai ka dogara da Allah kai abin da ya kamata. Don haka nan shi Allah ta'ala ke cewa wato fa'afu, ku ƙyale su, wasfahu, ku kauda kai, hatta ya'ti Allahu bi amri, ha Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Wa fihim, a cikin su, min alqitali, ko dai a yaƙe su, wasabi, ko ma a ribace su. Ai Yahudawa sun daɗe suna wannan rashin mutunci.
Su yi tambayoyin walakanci ga manzon Allah, su tura ayyukan manzon Allah wa abin nan wala tambayoyin walakanci, su haɗa kai da munafukan Makka a cutar da manzon Allah, har su kai tamtin wato abin Banu Nadir sun kai wato nan ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan mai Allah zo da shi? Allah tabaraka ta'ala ya ba da umarni aka yaki Banu Quraiza, duk wanda ya balaga cikin Hudawa aka kashe shi, aka kuma menene kore Banu Nadir da kuma wato anin da Kainuka, duk aka kore su, aka gama da su. Wannan kan kenan. Dama tun da Allah bai kala duk wanda ya taba addini, duk wanda ya taba addini ba kai taba ba, ya taba Allah ne subhanahu wataala. Allah ko ba zai kyala duk wanda ya taba lamarin addini ba da cutar da musulmi. Amma dai abin da Allah ta'ala ke so, musulmin nan su zan musulmin ne. In ko da aka wahal da kai, dama ba ka tare da Allah, ai an yi banza a banza kenan mana. Wala akwai mutuwa kai sai dai a je wa gashi. Nan duniya an sha wahala, lahira kuma a sha wata fita. Amma ana cutar da kai ko in kana shan wahala, zan kana tare da Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ai shine aya ta biyo baya, Allah ta'ala ke cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah fa mai iko ne akan dukan komai. Kar ku tsammani akwai wani shaidani ko wani tsagera wanda fi ƙarfin Allah. Kar ku tsammani akwai wani yake cewa shi mawadaci ne ko shi mai mulki ne, shi wane ne wanda zai ɓoye yana wato ainihin kula mu musulmi ko shari'ar musulunci kutun gwila, waye zan Allah zai ƙyale shi. Wallahi ba zai gama lafiya ba, Allah ba zai ƙyale shi ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah ta'ala mai iko ne akan dukan komai. Amma ku musulmi, Allah ce ga abun da nake so ku yi, wa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Jama'a, me ya tsaye da sallah? Yin sallah shine tsaye da sallah. Wallahi akwai dama masu sallah ba tsaye da sallah ba. Da yawa suna sallah ba su tsallake ko guda, amma ba su tsaye da sallah ba. Malamai suka ce abin da kira tsaye da sallah shine mutum ya san ƙa'idodin sallah, ya ba da sallah da haƙoƙinta da sharuɗanta, kuma ya ji tsoron Allah kamar yadda kamata cikin sallah. Sannan duk wanda Allah ya ce ka sa ya sallah, ya zan ka sa ido kana sa shi na yin sallar nan, tun daga matarka har 'ya'yanka har talakawanka, idan kai sarki ne ko idan kai wato ainihin emiya ne ko idan kai gwamna ne. Wannan shine tsaye da sallah. Ina fata an fahimta. Duk ko da mutum na sallah da sharuɗanta da haƙoƙanta, amma idan ya zama akwai wani wanda ya cancanci wato ka sa ya sallah ma ba ka sa shi, a wajen Allah ba ka tsaye da sallah ba. Yanzu kamar duk wani mai mulki, bari mu fara daga magidanci. Ina yawan kama ku asar ɗin nan na wani tabi'i da aka tambaye shi game da mutumin da adda ƙoƙarin yin sallah cikin lokaci da sharuɗanta da komai, amma bai damu da sallar matar shi ba, bai damu da sallar ɗiyan shi mazansu da matansu ba. Kila ma na ɗan shekara 10 ba ruwa ne, ko ya yi ko bai ba. Ya da ya shekara 12, ya shekara 10 da wadda duk ba ruwa ne, amma shi sallah kam alhamdulillah ko wace ma da shi ake a sahun gaba. Sai aka tambaye wannan tabi'i cewa menene matsayin ƙoƙarin wannan bawan Allah? Sai ya ce kha'inun, kha'inun, kha'inun. Ba zancen wanda tsaye da sallah ba, maciyin amana Allah ne, maciyin amana Allah ne, maciyin amana Allah ne, ya ci amana Allah. Shi wannan maciyin amana ne. Saboda Allah ya ce mashi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Sai ci amana Allah. Allah ta ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umurci iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri akan sallah da kuma wannan umurni Allah tabaraka ta'ala wato ne baka. Wato za mu ga cewa magabata irin su Abubakar radiyallahu anhu, hatta ɗan da sun kai ma aure suna sa ido su gani ya zo masallaci. Ɗan da sun kai ma aure ha suna ganin amana Allah akan su duba shi bata kau ba. To Allah ta ce in kuna son nasara akan maƙiyan Allah, ku tsaye da sallah ku gani. To amma sai zan musulmi su tsaye da sallah ba, ana ta ba iyaka ba, Daga jin iqama ka san ba iya ba, ba iya karatun sallah ba, tasbihin ma ba a san ake haɗi ba, ba ƙabli ba ba'adi, ta kwaɓe haka nan, kuma an ki tsaya a gyara, kuma ga malaman za a gyara, sai bala'in biɗar duniya ɗaya an ka samu gaba. Wannan shi tsaye da sallah. Manya nawa ne ba su iya sallah ba? Wani ya taka mukamai, ya yi digiri na farko, digiri na biyu, har digirin digirgir, ko Fatiha bai iya ba, balle magana tsaye da sallah. To wannan bana shine sallah. Saboda haka tsaye da sallah wato shine tsaye da ita da wajibanta da sharuɗanta da kuma ba ta muhimmancinta. Kai garin za a zo, wasu na sallah, wasu na kiɗa, wasu na rawa, wasu na rikici, ba kamar sun ke ba na ka tsaye da sallah. Ai ya kamata sallah ta dakatar komi. In ana sallah a gane sallah ake yi. Amma yanzu ka zo masallacin bakin kasuwa ko bakin tasha gani, in an kai ma kana gane sallah ake ko ba sallah ake ba da sauransu. Tuna abin ya zama wanda gada ma yi, wanda gada ma bai yi. Ai kaga akwai matsala. To ka zo da asuba ka gane ya tsaye sallah, ka gani mutum nawa masallacin, irin waɗanda ne suka sun tsaye da sallah, irin waɗanda za su yi kuka la saurare su. Masallacin ma da yake cika, to wani da asuba za ka iske sahu biyu ake yi. Ina mazan suke? Suna can kukwancin su, ɗiyansu ma ba su hito ba. To uwaye ba su hito ba, ɗiya ka hitowa. Ko kuma wani gida ne akwai mutum 17 matasa wanda ya ka zo masallaci, amma shi ya wuce shi tsinken rage ta san masallaci, bai takka da su sun ka zo masallaci ba. Wannan matsayin amana Allah ne zai yi addu'a har Allah ya karɓe shi? Bayan babban amana, bayan kalmar shahada shine sallah. Ai duk mutane suka tura ta sallah sai Allah ya walakanta su, sai Allah ya tozarta su, kuma Allah ba zai ba su nasara ba wallahi. Don haka al'umma tana buƙatar nasara su kuma tsaye da sallah. Wani bai hude, wato wani a Falastin ake gaya masa irin ta'addancin da hudun musulmi, zuba da jini, rasa gidaje, kore su, mai da sun gudu hijira. Akwai yiwuwar musulmin duniya su tunzura su ɗauki muku mataki na kwab ɗaya ku Yahudawan duniya. Wannan bai Yahuda yake cewa wallahi ba za mu fara tsoron musulmi ba, mu ba mu tsoron su kuma ba za mu fara tsoron su ba, lokacin da mun ka adaduhum inda salatu subhi ka adadihim inda salatu juma'a, sai lokacin da mun ga taron su ga sallar asuba kamar taron ga sallar juma'a. Ayan sallar juma'a duk ana ta tare ta juma'a ba. Eh, an taso masallacin juma'a jama'a, ko ana gane an taso masallaci ko zai gane ba? Eh, an taso sallar asuba fa tsit turu gaji, sai yan tsiraru a cewa da shi kan kullun da shi ake yi, amma wane kun kwance ki sai ya gama shiri ta zo ya zo masallaci. Wani ba sallah can gaban gadon mata ta yi wani wanga shi da ce Allah Allah an shi ayyana bayan mutuna walakanta sallah, Allah zai ce ka bar kira na, wallahi in ka kira ni tsine ma. Saboda ka in kana son wato ka kira Allah, Allah ce labbaika to Allah ga imsar ka tsaye da sallah da kamata. Kana yi gidanka na sallah, ko ƙaramin yaro da gidanka ba a samun dan shekara 10 gidanka wanda bai sallah. Ai da ma dan shekara 10 ne an ka ce mai sallah ba buge shi ko shi ko dan shekara 7 ce a fara zuwa da shi don a gwada. Amma dan shekara 10 in bai ba an ka ce a dan buge shi. Amma yanzu a samu cewa mafi yawanci balagaggu ba su sallah, har a ce ana son nasara daga Allah. Ai wato ainihin wannan mustahil ne, sai an gyara. Muna kira mu duk mu gyara. Wannan gyaran ya shafi kowa. Don haka Allah ta'ala ke gaya mana wannan yan ta'adda masu yi muna izgili da addini, masu ƙoƙarin rusa addinin mu da shari'ar mu. Allah ta'ala ya ce kada dai mu ɗauki kiran su, mu kauda kai gaban da abin da suka kira mana, mu bari Allah mana maganin su. Amma mu kuma Allah ce ga abin da za mu yi: wa aqimus salata, ku tsayar da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa atu zakata wa nuri, wato ku ba da zakka, kuma hukumomi su sa a ba da zakka. Wato babban aikin farko na gwamnati wajen Allah tabaraka ta'ala bayan tabbatar da kalmar shahada, alladhina in makkannahum fil ardi aqamus salata, za su sa tsaye da sallah, ya zama ana kula, ana sa ido akan kowane musulmi namiji da mace na sallah, wa atu zakata, kuma hukumar sa a ba da zakka. Duk wani mai kuɗi a tilasta mai ta zakka, duk wani mai zakka noma ya ta zakka, Duk wani mai zakkar dabbobi ya hita zakka. Duk wani mai kowace irin zakka ya zai zakka. Za a yi matalauci kwab ɗaya. Da za a ce kowa duk wanda cancanci ya yi zakka cikin al'umma zai yi da zakka da Allah ta'ala ya ce, to da zakka ta birane sai ta malalo har ƙauyuka, ta kowa gari sai ta mala har ƙauyuka, ta ƙauye ma sai ta shigo birni, saboda wato wadatar da Allah ta'ala ya musulmi. A nan Afirka an ce musulmi su ne sun kai yawan dukiya hannun Afirka. Yanzu a fara tun daga mai har 'yan takaso su har 'yan siyasa da sun ka samu kuɗaɗe da mene sai ba shi haram da dukiyoyi, amma zakka ki don zai zo sai ya mi sai ya ci sanai plaza ko ba shi ta da gidaje ne ga sunan, amma zakka illa man rahima rabbuka. Wannan kaga ba mu karɓa kiran Allah da kamata ba. Aqimu salata, ku tsayar da sallah yadda Allah ta'ala ce, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, kuma duk abu da kuka gabatar domin kan ku na alkhairi, wato kaman wato da'atin, duk wani da'ar za ku yi, ka sadaka, kamar sadaka, bana zakka, ku riƙa gamawa da ba da gudunmawa, tajiduhu inda wa, za ku same shi a gun Allah. Wai Allah na cewa ku ba da sadaka, ku ba da gudunmawa, duk abin da kuka yi za ku same shi na maku tara na je maku, ina kwai renon shi, ina lunka shi. Kuma wannan hanya ce ta rinjaye maƙiyanku. Ku tsaye sallah, ku ba da zakka, ku gama da ayyukan alheri. Wato wannan hanya ce ta rinjaye maƙiyanku. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, za ku same shi Allah. Inna Allah bima, Allah ganin abin da kuke aikatawa. Kaga akwai wa'adun, akwai wa'id, akwai alƙawarin rahama, akwai narkon azaba, kuma alƙawarin azaba kenan. Allah na ganin abin da kuke yi. Ma'ana idan abin da kuke na kware, to tajiduhu inda Allah, za su musa kamko. Idan kuma an karanta muku ayoyin Qur'ani, ku tsaye da sallah, ku bar zakka, ku yi sadaka, kun kame da su kamar tatsuniya, ba canza ba, Allah na gani. Kuma inna rabbaka bil mirsad, Allah na nan madakata, duk da yake Allah na gani. Sannan kuma Allah zai ɗauki mataki. Ka shekan ku ba su kai Allah zai ɗauka matakin azabtar su ba, har nan ku da Allah ce ku ba. Wannan aikin da babu na tsaye da sallah kan sharuɗanta da haƙoƙinta da sanya iyayen ku yi da kuma ta kan hukumomi da mabuta mulki, ba da zakka, ku tabbatar tana gudana da kamata, da ayyukan alheri a sa mutane su yi. To idan kuka yi, akwai sakamako ga Allah, kuma za ku rinjaye maƙiyanku. Idan kuma kuka ƙi yin haka nan, azaba Allah na jira, kuma za ku ga wulaƙanci tun daga nan duniya. Shine abin da manzo Allah ke cewa dama: idza tabayatum bil ina wa idza raditum bil zar'i wa tabayatum bil ina, idza tabayatum bil ina wa raditum bil zar'i واتبعتم أذناب البقر أدخل الله تعالى عليكم ذلا لا يرفعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. Hadisi ne ingantacce, yana ga hadisin Tirmidhi ne ko, amma dai hadisi ne hasan. Wannan manzo Allah yake cewa idan kuka dinga ciniki na riba, kuna ciniki, ana cinikayya irin ta riba, ana hulɗa irin ta riba, ana mu'amala irin ta riba, harkokin kuɗi ba ranku da ƙa'idar shari'a musulunci, kun gamsu da noma kawai, shi da kun kame da ku fahimce shi ya ci gaba ku yi nasara, ba wai ku gane addini ba ku gama da shi ma noman. Sannan kun ka bi watsan shanu, kun ka bi shanu kawai, kun ka da noma da kiwo kada da muhimmanci gare ku, amma kun ka wata raktum aljihad fi sabilillah, kuka bar jihadin taimakon addini Allah, ɗauka addinin Allah, to a lokacin Allah zai gama ku wulakanci da wahalhalu da kaskanci da wulakanci wanda babu sadda Allah zai ɗauke muku shi sai in kun koma zuwa ga addinin ku. Ai ka kenan wannan ƙarshen aya wa'adun ne da wa'id. Akwai alƙawarin cewa an kun riƙe addini Allah zai ba ku nasara akan maƙiya, amma fa idan ku haƙi, wal iyazu billah, to za ku haɗa kaskanci ko mai wahala. Allah kare mu, Allah ba mu ikon koma ga addini da muje.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
A nan kuma Allah mai girma ɗaukaka wato ya sake nuna muna wata halayya ta Yahudawa da su kansu Nasara. Wannan kuma mummuna halayya ce wadda manzo Allah ya muna gargaɗi cewa duk irin miyagun hanyoyin su mun dawo da ɗaya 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 muna koyi da su. Allah ya kare mu da koyi da wannan. Wato shine rashin bin, rashin aiki da addini, amma kuma a kama kirari da kuri da addini. Rashin bin addini. Menene bin addini? Aiki da shari'ar da addini da ita. Addini na ya zo shari'a wajen magana da za ka yi, wajen ka, wajen mu'amalarka, wajen komai naka, addini ya zo da shari'a. Amma mutum ya aji aiki da shari'ar, sannan da wani kama kurin shine masoyin Allah, shine masoyin manzon Allah, shine mabiyin sunna, shine kaza da kaza da kaza, amma wajen aikinsa ba ya bin shari'a Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ta'ala ke cewa wannan halayya ta Yahudawa ce, amma da duk irin halayya Yahudawa manzo Allah ya gargaɗe mu cewa da ɗaya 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 za mu bi ta. Wannan ayoyi kusan kamar guda uku ne, amma amsar su tana can cikin suratu Ali Imrana, ba cikin suratu Ali Imrana ba, tana can cikin suratu Ma'ida. Yahudawa suna kiran cewa wato ainihin ba mai shiga aljanna idan ba su ba. Kiristoci su ce su kaɗai za su shiga aljanna. Yahudawa su ce Yahudawa ba akan Yahudawa ce Kiristoci ba akan komai suke, ba su da addini. Su ma Kiristoci su ce Yahudawa ba akan komai suke ba, ba su da addini. Yahudawa su ce duk mai son ya zama shiryayye sai in bai hude ne. Nasara su ce duk mai son ya zama wato an shirye sai in ya kowa ba nasare. Yahudawa su ce su kaɗai an masoya Allah, duk wanda ba su ba maƙiyin Allah ne. Nasara su ce su kaɗai an masoya Allah, duk wanda ba su ba wato ainihin ba masoyan Allah ba ne. Amma duk da suke wannan cacan bakin, ba a shari'ar musulunci ba su aiki da ita. Amma an dawo ana cika baki da addini bayan ba a shari'ar musulunci. Ina fata an fahimta. Wannan bai kama da halayen mu ba yanzu. Shari'ar musulunci ake bi? Ba ita ake bi ba. Wa ya damu da ba abin shari'a sai an ce a dawo bi shari'ar musulunci? Kawai kai ka ce wata shari'a ce wadda an kai lokacin da an ka ɗauke ma mutane aiki da ita, su koma su kama cacan baki akan wani abu. Za ka ji ma mutane su ɗauko irin ƙadiyya ta waɗanda sun rayu ƙarƙashin shari'ar musulunci. Irin duk malaman za a karantawa tun daga su Imamu Maliki, su Shafi'i da sauransu, haka kawo su Shehu Islam bin Taimiyya, su Imamu Suyuti, su wane ne, duk wasu ƙabaya da suka tattauna wasu abubuwa sun tattauna su ne, amma duk gaba ɗaya lokacin shari'ar musulunci ake yi. Ina fata an fahimta. Sai da ce ko a samu wani lokaci gwamnoni ko sarakuna suna da matsaloli, wani duk bai hana shari'ar musulunci ake ba da sauransu. Amma wani lokaci ne an ka rayu babu shari'ar musulunci, wato daga 1924 zuwa yau, sai da Turawa sun ka rusa shari'ar musulunci ta duniya har zuwa yau. To malaman da sun ka zo cikin wannan lokaci, wannan yanayi, ya kamata a ce su gano ƙadiyyar su ta daban ce, ta musamman ce, su san abin da za a tattauna. Amma sai ka ji wani lokaci sun koma suna tattauna, suna rikici akan irin abubuwan da waɗanda adda shari'a kamata su yi magana akan shi. Babu wani abu da za a ƙyale, komai za a tattauna shi misali, amma akwai al'aulawiyat, abu na farko, da kuma akwai al'ahammu fal muhim, abin da muhimmanci, sannan sai mai bi masa, har zuwa kuma abin da suke wato ani kamaliyat ne a cikin shari'ar musulunci. To yanzu amin inda ba, to kaga su yanzu Yahudawa ba shari'ar musulunci, amma lokaci guda kuma kirari za su yi da addini. Lan yadkhula jannata illa man kana hudan aw nasara wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu wa qalat al yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suna ta wannan kira amma ba sa bin shari'a musulunci. Duk gaba ɗaya a aya guda ta suratul Ma'ida Allah hada su musu radi duk cikin su baki ɗaya. Me Allah ta'ala ke cewa? Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Duk da suke wannan cika bakin, suke wannan cacan bakin bayan ba a shari'ar musulunci, Allah ce gaya musu ya Rasulullahi, gaya musu ya manzo Allah, ka ce musu ya ahlul kitabi, ya ku Yahudawa, ya ku Nasara masu kuri da cika baki da kankan ba da addini, lastum ala shay'in, ba ku da addini, ba kan komai kuke ba, ku zero ne wajen Allah. Hatta tuqimu taurata, sai ran da kun kai aiki da shari'ar Allah wata zo cikin attaura, wal injila, da shari'ar Allah ta zo cikin linjila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukan maku daga ubangijinku na alqur'ani wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In kun yi aiki da shari'a musulunci, sannan kuke da addini, sannan za a dawo a tattauna da ku. Ina fata mu fahimta. Wannan shine cika baki da kuri da kankan ba, wani lokaci maras tasiri. To shine Allah ta'ala gwada mana halin su ne, idan sun yi kuma ga martanin za mu mayar masu. Allah mai girma ɗaukaka wato yake cewa, ina ne, ina ne? Wa qalu, Allah ta'ala ce kuma sun faɗa, ai ahlul kitabi, in ji Shehu Abdullahi Gwandu, su ahlul kitabi, Yahudawa sun faɗi wannan maganar, Nasara sun faɗi wannan maganar. Suka ce lan yadkhula jannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda abu Yahudi. Wa duk wanda ba Yahudi ba, to aljanna sai dai ji labarin ta. Su ne aljanna. Wato kenan ko sun bi Allah ko ba su bi Allah ba, ko sun yi aiki ko ba su yi ba, zaman su Yahudawa kawai wai ya cancanta masa da shiga aljanna. Haka fa suka faɗa. Ƙara zalika yahudu Madina, Yahudawa Madina ke wannan cika bakin, au nasara, ko kuma sai ku nasarawa ne. Ƙara zalika nasara Najran, wato nasaran kiristocin Najran su suka faɗi wannan magana cewa wai ba mai shiga aljanna sai idan kirista ne. Suka yi raddi ga Yahudawa. Ai qala yahudu, Yahudawa sun ce, in shehu wallahi Gwandu ce lan yadkhula jannata, wai ba mai shiga aljanna illa yahudu, sai Yahudawa. Wa qala nasara, su kuma nasara suka ce lan yadkhula jannata, ba mai shiga aljanna illa nasara, wai sai kirista. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa na musu raddi, tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne. Wato haka suke sha'awa, amma abin da suke sha'awa ba shine shari'a Allah ba, ko ba shine tabbatattar magana wajen Allah ba. Wai kamar Allah ce wannan magana fatar bakin su ce, ko kuma kamar mu mu ce wannan magana banza ce daga fatar bakunan su, cewa su da za su shiga aljanna bayan ba su kama ma hanyar aljanna ba, bayan Allah ya ga mana dalla sawa at-tariq, sun bar tafarkin da kai wa aljanna. Allah ce tilka amaniyuhum, wannan gurace guracen su ne, shahawatuhum albatila, sha'auce sha'aucen su ne wanda batattu, wato magana da ke ba tabbatatta ba. Qul hatu burhanakum, wannan shine musulunci. Musulunci ba a faɗa, ba a rikici, ba a rigima, ko yaƙi ake ba faɗa ba ne, jihadi ne, ko ba haka ba? Amma shi addini magana shi ta hujja, ba wato adan ka faɗa ka wuce ba ne. Mana hatu burhanakum in kuntum, wannan taken addinin musulunci ne. Qul hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiq. Wannan shine taken addinin musulunci. Duk wanda faɗi magana, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, hal indakum min ilmin fatakhrujuhu lana, kuna da ilimi sai ku mana bayanin ilimi akan wannan. Nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin, abin da kuka faɗa ku yi man bayani na ilimi idan gaskiya ne. Cewa ku kaɗai za ku shiga aljanna, Allah ta'ala ce manzon Allah, duk da yake magana ba gaskiya ba ce, amma duk da haka ka ce masu, kulce masu, hatu burhanakum, ku kawo hujjarku. Hujjatukum, kawo hujjarku, ala ikhtisasikum bi dukhul janna, akan keɓanta ku da shiga aljanna, in kuntum sadiqin, idan ku masu gaskiya ne, fihi, a cikin wannan fada. Ba su kawo hujja ba. Ina hujja? Ba hujja. Hujja ita kenan sun fada. To mutum abin da ya fada ba hujja na kuma sai a sake shi kawai. A ga iska ta zama magana iska. Bala, sai Allah ya magana. Allah ba da ansa. Ya ce magana ce ba mai shiga aljanna in masu ba. Bala, ya dakhulu jannata gairuhum, wani su zai shiga aljanna. Wato su ba su ma shiga aljanna, wani su ma ne zai shiga aljanna. Idan sun shiga aljanna, sai in sun dawo sun kama hanyar shiga aljanna. Ga wanda zai shiga aljanna nan.
Man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa huska shi ga Allah, wanda ya miƙa kai ne ga Allah. Ai an gane wanda miƙa kan shi ga Allah ne ko? Shine musulmi. Ma'ana aslama yuslimu, az'ana yuz'inu iz'anan. Ya musulunta, ya miƙa wuya, ya jawo zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zan zauna, ya zan ci abinci, ya zan sha abin sha, mi zan faɗi, mene ne ba zan faɗa ba, ya zan yi kasuwanci, ya zan yi zamantakewa, ya zan yi siyasa, ya zan yi aikin gwamnati, ya zan yi sarautar gargajiya, ya komi da komi ya miƙa wuya ne sai abin da Allah ya ce. To wannan shine dan aljanna. Ina fata an fahimta. Wannan shine musulmi, ko ba haka ba? Amma wanda bai miƙa wuyan shi ga Allah irin haka nan ba, to lalle kam bai kama hanyar aljanna ba. Man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa huska shi ga Allah, akhlasa qasdahu, ya tsarkake niyyarsa, wato duk abin da ke domin Allah ke yi. Wan qada li amrihi, kuma ya jawo ga umarnin Allah, duk abin zai aiki da shari'a Allah. Wa khussal wajhu, an ce wanda miƙa huska, aka keɓanci huska, li'annahu ashraful a'dha, domin huska ce mafi ɗaukaka a cikin huska, a cikin gabbai. Duk wanda ya ba huska shi zai ba da komai kenan. Fa ghayruhu aula, duk wanda ya ba da huska shi ya ba da komai kenan. To wa huwa muhsinun, kuma yana kyautata komai. Wanda ya miƙa wuya ga Allah kuma yana kyautata komai. Don haka duk abin da ka ya zama akwai kyautatawa cikin ɗan uwa musulmi. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, bainahu wa baina rabbihi, yana kyautata tsakanin shi da Allah. Wato wal ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani kuma shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, domin idan baka san kana ganin Allah ba, Allah na ganin ka. Wanda kina mu'amala da kamar yana ganin Allah. Bit tauhidi, da kadaita Allah, wa ikhlasil amal, da kyauta aiki, wa bainahu, kuma kyauta tsakaninsa, wa bainan nasi, da tsakanin mutane, da husni mu'amalati, da kyakkyawan mu'amala. Falahu ajruhu inda rabbih, wannan kam yana da sakamakon sa gun Ubangiji. Waccan magana ta Yahudawa ta ce su ne yan aljanna, ba hujja, ba aiki, ba biyan shari'a, akwai tabbatun su kawai. Allah ce kun ji dan aljanna. Wai kamar Allah bayan an yi watsi da magana su ta banza, sai Allah ya ga maka tabbatattan magana. Tabbatattan magana shine musulmin da ya bi shari'ar Allah shine dan aljanna. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro gare su. Wato musulmi ba da tsoro jama'a. Kamar yadda wani mawaki na shari'a na samarin musulunci ke cewa, shababana la khawfa ya'tarina, la khawfa wal qur'anu fi aidina, qur'anuna dir'un lana yaqina, fa in tamassakna bihi hudina. Ya matasan mu, ya matasan musulunci, la khawfa ya'tarina, ku sani wa ba wani tsoro da yake wato bujuro muna, ya razana muna, ya dagula muna lissafi har mu ce ina makama. In dai mun kama Allah, mun riƙe Qur'ani, to ba matsala. Shababana la khawfa ya'tarina, la khawfa, ba kowane irin tsoro tare da mu, wal qur'anu fi aidina, ga Qur'ani riƙe a hannunmu, ga shi ga daman mu. Qur'anuna dir'un lana yaqina, alqur'anin nan wato garkuwa ne gare mu tabbace. Fa in tamassakna bihi hudina, idan mun riko da shi wallahi an shirya da mun shirya. Don haka nan wato duniya da lahira duk wanda ya riƙa Allah babu tsoro gare shi, la khawfun alaihim wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba a lahira. Allah sa mu ne. To mu je.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Na'am.
Har yanzu dai Allah madaukakin sarki ƙara kawo irin wannan cacar bakin da suke tsakaninsu. Kuma duk abin da suka yi fa, manzo Allah ce al'umma sai ta yi irin waɗannan abubuwa, ko na kware ko mummuna. Shine wannan ya kore wannan addini, wannan ya kore wannan addini. Jama'a, addini dan hujja ne. Abin za ka faɗa, ka faɗe shi domin addini da sauransu. Kar ka yi girman kai, ka jiji da kai, ka yi ujubu. Domin so da dama ma abu wanda ke ganin yana akan wata fahimta, sai ka same shi mutakabbiri, yana wani ujubu, yana jiji da kai. Allah ba ya yi masa haka da addini. Don abin za ka yi ma Allah, dole ka yi ikhlasi, kana mai kaskantar da kai, kana mai tsoro, ka shiga cikin siffar bayan Allah wanda suke muminai. Walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Wato wanda suke aikata duk wani abu da za su aikata, suna tsananin tsoro Allah ya ansa ko bai ansa ba, domin babu dole ga Allah. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Masu takawa da ikhlasi ne kadai Allah ke karɓar su aikin su. To akwai masu tinkaho da wata siffa ko da wata sura ko da wani aiki na addini, wato yana ganin shi har ma wani abu ne wajen Allah tabaraka ta'ala. Irin wannan abin ne sai mutum ya kore wancan, wannan ya kore wannan, wato ba tare da hujja. To duk irin wannan abin ne Allah tabaraka ta'ala ke ga mana. Wani sai ga ma ya naɗa kan shi kamar shine rijistaran Allah, wato wanda ya riƙa ɗaukar ma Allah duk wani waɗanda an musulmin ƙwarai ko abin nan. Ai kaga kayan in ka san addini, kana jiran sai wani ya ce wai addini yake yi. Yanzu ko wato abin nan ikhlasi tsakanin da Ubangiji, ko kuma sunna ta koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jira nake sai wani ya gama ni Ahlus sunna ne, shi rijistaran Allah ne, bale ta shi ka ɗauka. In dai karanci minhajin sunna, in san mi a sunnan manzon Allah a aikin shi da menene ya faɗa yin aiki, ba ina jiran wai sai wani ya shigar da ni ba. Ina ba ta an fahimta. Domin akwai wanda ya ƙaza ma kan shi wannan aikin, shi shine zai tabbatar da wani kaza ne, wani ba kaza ba ne. To Allah tabaraka ta'ala ke cewa wa qalat yahudu, wato ainihin Yahudawa sun ce laysatin nasara ala shay, nasara ba kan komai suke ba. Wa Yahudawa suka ce su Kiristoci da ho gani gaba ɗai batattu ne, ba su da addini, ba a kan komai suke ba, mu'taddun bihi, wanda ake lissata da shi addini, wa kafarat bi Isa, kuma su Yahudawan sai suka kafirce ma Annabi Isa. Ga Yahudawa sun ce wai Kiristu nasara mabiya wanda suke da biya addinin Annabi Isa, sun ka ce ba kan komai suke ba, ƙarya ce. Don haka sai Yahudawa sun kafirce ma Annabi Isa alaihi salam. Wa qalatin nasara, su kuma nasara suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba akan komai suke ba. Su ce Yahudawa ba su da addini, mu'taddun bihi, ba su kan komai da ake lissa da shi. Wa kafara da Musa, su ma sai su Kiristoci sai suka kafirce ma Nabi Musa alaihi salam. Yanzu kun ga abin da rashin adalci ya kai su. Wahum yatluna kitab, alhali dukkan su biyu suna karanta littafi. Yanzu don Allah, akwai Bayahudan zai karanta Attaura ya ce Annabi Isa ba gaskiya ba? Babu shi. Domin akwai siffofin Annabi Isa, akwai bishara da shi. Amma saboda ƙungiyanci da jiji da kai har ta sa sun kafirce mu abin da aka ne, sun ka ce Annabi Isa ma ba gaskiya ba ne. Su kuma Kiristoci ba yadda za su wai Annabi Isa ba gaskiya ba ne. Duk wanda karanci Linjila ya san Annabi Isa gaskiya ne, domin ya san Annabi Musa gaskiya ne, wanda karanta Linjila, domin akwai bayani akan shi. Amma saboda ƙungiyanci da zafi ta suka ce wato Annabi Musa ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, suka karanta Musa. Duk lokacin da aka ce ba adalci za a yi gaba, to abin da zai kai mutane zuwa gare shi kenan. Gaskiya ma wadda take abokin husumaka, sai ka ce gaskiyar ma ƙarya ce. Kaga ɓanna ta zo, rashin adalci ya zo, rashin insafi ya zo. To haka Allah ta'ala ce sun aikata wato ainihin wannan, wato duk kowane ɓangare ya kore ɗayan ɓangaren kwata-kwata kuma ya kafirta shi. Wahum yatluna kitab, a hali dukan ɓangarorin nan Suna karanta littafi almunazzali alaihim, wanda aka saukar musu. Wa kitab Yahudi, a cikin littafin Yahudawa, tasdiqu Isa, akwai gaskata Nabi Isa. Wa fi kitabin Nasara, a cikin littafin Nasara kuma, tasdiqu Musa, akwai gaskata Nabi Musa alaihi salam, amma kuma.